Magana ta ƙarshe shine yancin ya ma dan Najeriya yawa. In dai dan halal ne, kana son ka sai zama lafiya, kana son al'ummanka, kana son gyara, to yayin da za ka yi bayani, manzana sallallahu alaihi sai koya maka yadda za yi. Wurare biyu ya ce falyakul khair aw liyasmut, ka faɗa kalma mai alheri ko ka yi shiru. Ya ce Mu'azu ke wannan harshe, da wannan harshe shi mafi yawan da za shiga wuta harshe ne. Ta yanzu ka duba a nan arewa abin da ake sa mana a waye garban da masu mutunci, la malamai wala masu dukiya wala matasa masu hankali wala sarauta wala masu dukiya. Ka gan yaro ina son wai ina so ya nuna cewa an zalunce su, an cuce su, shi duk ko kare ikaga izaga ici mutunci imaka ma wanda bai sani ba, kuma wai gyara yake so yi. In za ka yi gyara ka kira da lafzi mai hankali, sannan sauraren ka, sannan fahimce ka. Zan tuna ne da Malam Jafar wata nan Alhaji Aminu da ta ne masa albarka bai duk ana maganan nan ban taba zama da shi ba. Shi ya ce a kira mu zo ni da Malam Jafar. Shi ya ce da mu kun yi girma ba ku san kun yi girma ba. Ya ce za ku yi karatu ku faɗi abin da Allah ce, kar ku taɓa kowa. Ya ce ana sauraren ku, amma mutum mai mutunci in ya ji kana magana zagi ya shiga, kaza ya shiga, to ba zai sauraren ka ba. To waɗannan mutanen da suke media yanzu, tambaya wa warin ya tura mu wani kaset, zagin da ake ma wani wanda bai sani ba, da wani ke zagi ba su da alaka, da cin mutunci da bala'i da kage da karya, da suna yana so ya samu yanci a Najeriya, ya samu yanci arewa. Fada magana mai kyau mana, ka daina karya mana, ka daina kage mana, shi mutane sauraron ku, ku haɗa kai ku gyara. Me ku zagi kowa? A zagi duk wanda malam, an zagi malamai, sojoji da suke fansa da rayuwansu an zage su zagi nafta hankali. To a zaman lafiya. In gyara kake so ka rena zagi, in gyara kake so ka faɗa kalmomi kyau. Amma wannan tafiyan da muke yi wala zan sha mamaki. Kuma muna kira hukuma, akwai ƙungiyar da suke haddada Najeriya cewa shirye suke, shugabansu ya faɗa cewa shirye suke, sun kimsa masu training. Shi san sun fita suna surutunsu, an taba su za su kashe. Jami'an tsaro kuna ji, ku neme su ma me suke so, menene suke so, shi ku tattauna. Amma shirun nan haka Boko Haram ya fara, haka Boko Haram ya fara. Bai kamata kowa yanci ya yawa, yanci na sai wuce hankali. Kuma amma kowa ya sani ko haƙƙi mutum da kake bin sa bai kamata ka zage shi ba, ba ce ka zage shi ba, ka nemi haƙƙin a bisa amana. Ko kuma hawariyun da matasa wanda Allah ya ba ku hankali, ku ringa nasiha akan wanda in ba haka ba yanzu mutane ba karatu suke yi ba. Duk wanda yake surutu shi ne mutum kirki a yanzu a arewa. Mutum da ya zo ya ce eh kun cuce mutane talakawa ce, shi ka ga ya samu shabiya. A nan arewa abu biyu ake duba. Duk katukan da ake yi, ka ɗauki wata yarinya karuwa wanda ake neman ta, ka ce mutane da suke binta za ga miliyan 3. A hawari na giya aya bakara a saurayen shi, sai ga mutum ba su wuce 2,000 ba. Arewan baki ɗaya wajen da ake surutu da irin da ake nuna yadda ake jima'i da ake sareci, a nan za a ga mace ɗaya yarinya ɗaya mutane da suke ya kai miliyan 5, da mazanmu da matanmu da mutane. Kalle wani abu ake yi, yaushe za a samu yara?
Zuci ina mutuwa. Sareci sareci ya kai akuya ne, kullum harkan suke yi. Shi irin zaman da muke yi ba su kawo mana alheri ba. Ya Allah, ya Allah, ka cece mu. Muna kira matasa da wanda suke neman suna suke zagi wasu sawun su ɗaliban ilimi, suke zagi yan wansu, an tsaye su, an yi masu kaza, an yi masu kaza, ba daidai ba ne. Manzo Allah ce man satara mu'mina, kaddara ka kaba ne a cikin dubu dubu, kira wani mana ka ce malam ba haka ake yi ba. Barantana ka zo mu tsine ma juna, ka nuna mana waɗanda ka tabbatar haka ake yi. Allah ka shirye mu. Sako nake